Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Masu mu, Assalamu alaikum, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Ina fata muna nan lafiya tare da dukkanin iyalanmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya yi mana jagora a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, Allahumma amin. A cikin shirin namu na Lafiyar Ka Jarinka, a yau insha Allahu akwai tambayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana, wanda muke buƙatan malam ya sake amsa mana, wato Malam Salihu Nur Adam. Duk da dai baya nan, amma za mu yi ƙoƙari mu same shi domin ya amsa muku tambayoyin. Musamman tambayoyin wanda ku masu sauraro kuka aiko mana shine sun fi yawa. In ba ku manta ba, makonni 2 da suka wuce ko 3 mun yi magana akan gamman mafitsara da irin illolin da yake haifarwa 'ya'ya maza da irin matsalolin da ake samu har ga cewa ƙwayoyin cuta sun shiga sun hana mutum samun haihuwa. To na san mun samu tambayoyi da dama wanda ba sai duka mun tattaro tambayoyin ba, amma dai waɗanda ba su ji sunayensu ba kuma ba sai lalle ma na kira suna ba, zana mun da ya tsitsinci waɗansu da malam zai amsa mana. Ina fata za ku biyo mu a cikin shirin domin ku ji yadda za mu tattauna da Malam Salihu Nur Adam. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Allah shiga fita malam, akwai tambayoyin da masu sauraro suka aiko mana makonni 2 da suka wuce akan a maudu'in da muka yi na illoli ko cututtukan da suke damun 'ya'ya maza, wanda mun fi mai da hankali a wannan shirin akan gamman mafitsara, wanda kuma mun samu tambayoyi ba su da iyaka, amma dai za mu ɗauki kaɗan daga ciki domin ka amsa mana.
Na'am.
To alhamdulillahi, a Allah shiga fata malam, ita wannan gamman mafitsara da ake ta magana a kanta, ka dai yi bayanin ta kwanaki a ina take ko a ina take zama. Malam, ko za ka ƙara yi wa masu sauraro bayani domin ya zama matashiya a inda take da kuma inda take zama?
To kamar yadda masu sauraro a wancan lokaci ya gabata, ine mana fatan alkhairi da fatan masu sauraro suna nitse wajen sauraron Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu nasara. Abinda shi ake kira gamman mafitsara, wato ai wani nama ne a ƙasan mafitsarar, shi kuma wannan naman automatically shi Allah ya bawa iko na iya bawa mafitsara wato umarni na zubar ragowar ko in ce fitsari ya fita. Haka kuma akwai inda muka yi bayani a ejaculation duct, ƙofar da waɗansu jakunkuna guda biyu suke ba don komai ba yayin mu'amalar aure da saukar inzali na ruwan nuɗufa. To wannan gamman mafitsarar, ku gane, shi ake kira albarusatata da yaren Larabci. Bature ya ce masa prostate. Yana da kyau mu gane yana da matuƙar aiki kuma ina da samun matuƙar haɗari. Idan gamman mafitsara ya samu matsala, ta haka ake iya cewa a sanya wa mutum roba a jikinsa. Mai sauraro, ka gane, za ka ga waɗansu dattijai da suka haura shekara 45, 50, 55, za ga sun kamu da matsalar fitsari, wani lokacin su je yin fitsarin ya gagara. Shi wannan gamman mafitsarar shi ake sanyawa ta al'aura, ake sanya wannan roba da ake kiranta katata. To wannan katata ɗin, to ita ce take ratsa gamman mafitsara. In ya kumbura, hanyar saukar fitsari tana toshewa. Idan aka samu infection, hanyar mafitsara tana iya toshewa. Idan aka samu tsiro, hanyar mafitsara tana iya toshewa. Idan aka samu kumburi, hanyar mafitsara tana iya toshewa. Idan aka samu rashin function, shine zazzago da sinadarai da suke ciki wanda ake kira hormones a cikin wannan gamman mafitsara, wato mafitsara tana iya toshewa. Wannan shi ake kira gamman mafitsara.
Na'am.
Kuma cikinsa ne Allah ya ajiye jikunkunan a ruwan nuɗufa guda biyu, wanda sai sun taru ne.
Sannan suke iya fita, wanda wannan jakunkunan guda biyu suna samun saƙonsu ne daga ƙwallayen maraina zuwa ƙasan mafitsara, shi prostate. Wannan shi ake kira gamman mafitsara.
Na'am. Na'am, to Allah shiga fita malam, wa'annan matsaloli da ka ambace su a sun fi an fi ganin su ne a samari ko a'a sai lalle a dattijai ake ganin wannan illolin?
Wato a yanzu zan iya cewa mai sauraro ana iya samun wannan matsalolin akan samari, ana iya samun wannan matsalolin akan dattijai, ana iya samun wannan matsalolin akan tsofaffi.
To.
In aka ce maka wato samari, ai saurayi in ya je misali zance wajen budurwarsa, yana iya jin fitsari kuma ya zama namijin ya riƙe fitsarin, to wannan fitsarin da ya riƙe yana iya illata masa gamman mafitsara, ina nufin prostate.
Subhanallahi.
Wanda a baya muka yi magana akwai illar da take faruwa ta ɓangaren wato istimna'i, wato wasa da al'aura. Da zarar wannan gamman mafitsarar ya zo fito da wannan ruwan nudufar ko ruwan da ya taho da sha'awa ya tsaya a ciki, akwai ƙananan jijiyoyi da suke tattoshewa, to sai a samu kumburinsa. Ta sanadiyar wannan kumburin mutum fa zai iya yin fitsari da ko da saurayi ne. Sannan kuma ana iya samun kuraje su fito mata, su fitowa wannan gamon mafitsarar ta sanadin riƙe fitsari, saboda ita bacteria idan ta haɗu ba abin da take sai ta samu tissue and cells. In aka ce tissue, wasu ƙananan shimfiɗu ne na yana yana, kamar yana yana, ko in ce ƙananan wato ainihin tantani tantani su ne tissue.
To.
To wannan tissue ɗin yana iya fushi ya kumbura. Idan ya fushi ya kumbura, to ta haka ana iya samun matsala na saukar fitsari.
Subhanallah.
Kenan wannan saukar fitsarin idan bai fito ba ga saurayi an samu matsala.
Inna lillahi.
Kin ga haka zaki ga mutum yana ihu, fitsari ya ki sauka, sai an sa masa wannan robar.
An janyo ta.
An je ɓangaren yan urology.
Na'am.
Ɓangaren mu akwai abin da Allah ya kaddara mana a binciken mu ɓangaren mahangar addinin musulunci tare da kimiyyar zamani, wanda ana shansa zai iya sanya wannan kumburin ya zama ya sace, sai ki ga mutum ya je ya yi fitsarinsa. Wannan kuma ni'imar Allah ce wadda ya yi wa masu bincike waɗanda suka hana idan su bacci. Kuma za ki ga wani lokacin su kansu tsofaffin ko dattijan za ki ga suna fitsari da jini. Dan fitsari da jinin yana iya kasancewa a ce an samu kumburinta ko an samu kansarsa, shine ake kira prostate cancer. Inna lillahi.
Lahi wa inna ilaihi raji'un. To a Dakta, wannan bari mu ɗauki a malam, bari mu ɗauki wa'annan misalai da ka kawo. Bari mu ɗauki magidanta wanda suke da aure, yana iya shafan ƴaƴa mata ta mu'amala ta aure tsakanin miji da mata idan namiji yana da wannan matsalar?
To ai abin da zaki ɗauka na farko, idan aka ce an sa wa mutum roba, to kuma yi mu'amala tsakaninsa da iyali, kin ga abin ba zai yiwu ba, kin ga ya shafe su kenan.
Na'am. Haka ne.
Number two, za ki iya cewa a'a ba a sa robar ba, amma wannan gamman mafitsarar ya samu matsala. Kin ga za mu iya cewa ɗaya daga cikin sexual organs na ainihin 'ya'ya maza ya samu matsala ta infection. Wannan zai iya, za mu iya cewa duk da ana kiran wannan gurin da zazzaɓin ko infection ɗin gurin hepatitis, shine zazzaɓi da infection na prostate, to za mu iya cewa akwai E. coli bacteria, ƙwayar cuta ce da take ba da razani ta hanyar mafita fitsari. Akwai abin da ake kira cystitis, inflammation in the bladder. Wannan cystitis din, chronic cystitis, shi ma mutum zai dinga ji kamar mace mai ciwon mara. To in aka samu irin waɗannan abubuwan sun yi yawa a marar, to yana iya juyewa ya zama chlamydia o STD o candidiasis, candida. To ana samun STD, sexual transmitted diseases, wato cutar da namiji kan iya bawa mace, mace kan iya bawa.
Mm.
Za ki iya ganin wasu suna fitsari wanda wannan fitsarin ina fita da wani farin ruwa, shine ake cewa namiji ina discharge, mace tana discharge na whitish, yellowish and greenish, wato fitar farin ruwa ko fitar yellow ruwa ko fitar misali a ce Koren ruwa wanda za iya cewa wa iyazu billahi an samu PID ko an samu gonorrhea.
Ruwa, na'am.
To gonorrhea namiji na iya bawa mace, mace na iya bawa namiji.
Subhan.
Kin ji dalilin da isa iya sa alaka tsakanin namiji da 'ya'ya mata a ɓangaren zamantakewar aure na cututtuka.
To Allah To Allah ya sauwaƙe. To a wannan kuma malam yana tambaya ne wai don Allah a ina a ƙoyayen halitta suke. Sai mai shi ma tagwayen tambaya yayi, yana maganan kuma cewa wai shi yana da matsalan kumburin marena.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wai malam, me yake kawo wannan matsalar?
To ƙwayayen halitta ai tuni Allah ya gaya mana su a cikin ayoyin Alƙur'ani. Fal yanzur al-insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayna sulbi wat tara'ib innahu ala raja'ihi laqadir. Sadaqallahu al-azim. Wato shi ƙwayayen halitta asali yanzu suna cikin ƙwaƙwalwa. Amma idan sun tashi suna sakkowa ne zuwa ƙwallon maraina na hagu. Ƙwallon ɗayan ƙwallayen maraina na hagu.
To,
To idan wannan ruwan ya shigo ɗayan ƙwallayen maraina na hagu, shi ne yake iya samar da wato ruwan nuɗufa, ba na dama ba. Shi isa a kimiyyar musulunci akwai wani bawan Allah, Abdullahi ibn Baidan, wato a cikin wani littafinsa yake cewa ƙwallo na maraina guda biyu mu dinga la'akari da dubansu, ɗaya yana iya fin ɗaya girma, na hagu an fi so ya fi na dama girma.
na'am. To,
Girman ba mai wanda zai bayyanar da girman nauyin sikeli ba ko physically, a'a, ɗan girman takaitacce ne.
na'am.
Saboda me? Saboda shi na hagu shi ike shayar da na dama, ba a san na dama ya shayar
Da na hagu, na'am.
yawa. Idan aka samu kumburi na ƴan ƙwallayen marainan dama ya fi na hagu, to akwai illa.
To,
Haka kuma wannan illar na iya janyo kassaruwa na rashin samun ƙwayayen halitta yayin da ƙwayayen halitta suka shigo cikin ƙwallayen maraina daga ƙwaƙwalwa.
na'am.
To idan suka shigo cikin ƙwallayen maraina, akwai wani cell guda biyu da ake kiransu Leydig cells and Sertoli cells. Wato ɗayan da yake samar da shi semi fluid, ruwan nuɗufar, ɗaya kuma ina ainihin samar da ƙwayayen halittun cikin ruwan nuɗufar. To wannan ƙwallon na hagu shine mafi ƙarfi da bayar da wannan. Kenan in mun ce ƙwayayen halitta an faro su daga ƙwaƙwalwa, to idan sun sako suna shiga ƙwallon maraina na hagu.
Na'am.
To daga nan ne daga 1 ga wata zuwa 30 ga wata, kamar yadda 'ya'ya mata suke samun jeruwar ƙwayaye daga 1 ga wata zuwa 15 har zuwa 28 ga wata ta ake samun al'ada.
Na'am.
To shi ma ɗan namiji daga 1 ga wata kwai ike dinga saukowa bayan ƙwallayen maraina, daga cikin ƙwallayen maraina da ake kiransa albarbahiyin nuɗufa, wato epididymis da yaren bature. Wato wani mazauni ne a bayan ƙwallayen maraina, 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, har izuwa 30 ga wata. To daga wannan lokacin suna taruwa, to za su dinga fita ta wata jaka. To a wannan lokacin idan ba su fita ba, aka ce shi wannan ƙwallayen marainan ya samu infection. Wannan infection ɗin da ya samu, to sai su kasa fita, za su iya zama a ciki. Abin da ya fi kawo su, ya fi kawo kumburi, akwai halittu da Allah subhanahu wa ta'ala ya samar a cikin ƙwallayen marainan da idan wannan ruwan nuɗufar bai fita ba, to sai su dinga shanye shi ya zama abincinsu. Suna share gurin don kada 1 ga wata ta 2 ga wata sabo ya zo.
Subhanallahi.
Wannan hukuncin Allah ne, haka Allah ya hukunta. To idan aka samu rashin lafiyar waɗannan bacteria ɗin da suke shanye ruwan nuɗufa a ƙwallon maraina na hagu, to ta nan ne ake iya samun kumburi wanda za ki ga yara ko da a ce wanda suke yin wasa da al'aurarsu, wannan ruwan nuɗufar ya taru da yawa, sai ki ga ƙwallon ya kumbura, wanda da za su da wandan su zai shafi wannan ɗayan ƙwallayen marainan, sai ki ga suna jin zafi, ko su zauna za ki ga suna jin zafi, za ki ga suna tafiya da ƙyar.
Tarƙa shi.
Wato ana nufin wannan sperm ɗin ne bai fita ba.
Na'am.
Ke irin illolin da suke faruwa har a kai ga seminoma.
Na'am.
Seminoma shine kumburin ƙwallon maraina Da ainihin kimiyyar zamani.
To alhamdulillahi, a Allah shiga fita malam, muna godiya ƙwarai. Jama'a masu sauraron mu, kuna tare da shirin da yake zuwa muku daga Express Radio mita 90.3 zangon FM, wato shirin lafiyar ka jarinka, inda kai tsaye muke tattaunawa tare da malaminmu Malam Salihu Nur Adam, inda makonni 2 ko 3 da suka gabata mun tattauna akan wannan, sannan ku kuma kuka aiko mana da tambayoyinku, shi yasa muka ga ya dace duk da malam bai gari bari mu kira shi ta waya don ya ba masu sauraron mu dama ya amsa musu kaɗan daga cikin tambayoyinsu. Allah shiga fita malam, kaman wannan da ya samu matsalar kumburin mahaifa, kumburin gamman mafitsara. Wani shawara za ka bashi da ire-irensu? Na san suna nan da yawa wanda suna da wa'annan matsalolin, amma za su noke su ƙi zuwa asibiti, balantana a je a bincika a gano a ina matsalar take, sai dai a jiƙa wannan ko a shafa wancan ko a ce jeji ne ko a ce wane ne ko a ce gata dai irin shi nan. Wani shawara za ka ba al'umma?
Ai shawarar da zan ba wa al'umma, yanzu lokacin ilimi ne.
Haka ne.
Lokacin ilimin nan fuska biyu. Mun san cewa mahangar addinin musulunci ta buwaya.
Ƙarai.
Sannan kimiyyar zamani ta bayyana.
Haka ne.
Amma Allah ne da kansa ya ce fasalu ahlaz zikiri
in kuntum la ta'lamun.
In kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota ilimi in ba ku sani ba.
Haka yake.
Dan uwa, babu yadda za a yi a matsayinka na mai hankali, mai ilimi, mai tunani, baka samu tsantsar masu ilimi da suka sanki wannan fa ilimin ma da muke magana, shi yaran bature ike kiransa andrology.
Laji.
Akwai gynecology, akwai andrology. In aka ce gynecology, likitan mata.
Na'am.
Andrology, likitan maza.
Na'am.
Laraba ma haka suka ce, ilmul amararun rijal wa ilmul amararun nisa'i, wato ilimin sanin matsalolin mata da ilimin sanin matsalolin maza. Sannan a cikin wannan andrology din ake iya yin urology.
Na'am.
Urology shine masana hanyoyin saukar fitsari da hanyoyin zirga-zirgar fitsari tare da irin illolin da suke faruwa tun daga koda har zuwa mafitar fitsari.
Na'am.
To kenan ashe a inda Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ƙwararru, yanzu fa zama muke yi da likitocin zamanin mu zauna mu dinga ƙara wa junanmu ilimi, ba don komai ba don neman wa al'umma mafitar yadda za su iya samun waraka.
Na'am.
Ina jan hankali duk saurayin da ya san yana da ciwo, to ya yi maza maza kafin ya auri mace ije ki magance wannan ciwon. In ba haka ba, wallahi azimu zai gadawa da matarsa, ita kuma ta gadawa da 'ya'yansu. Yau an wayi gari cutar ba ta 'ya'ya ba ta samari ba ce kaɗai, a'a, cutar ta koma yau a haifi yaro ina tasowa sai ga ina da matsala a mafitsararsa.
Subhanallahi.
Ya mace ma an haifi jaririya sai ga wai tana matsala a hanyar mafitsararta. Kenan tun da jariri ya gaji fuskar uwarsa, ko ya gaji fuskar ubansa, ko ya gaji launin fatar uwarsa, ko ya gaji launin fatar ubansa, ko ya gaji kalar kafar babarsa, ko ya gaji kalar kafar babansa, to duk wani fat irin su ido, irin su hanta, irin su zuciya, irin su sexual organs din, hanyoyin a aurata su, to fa zai iya gadar su. Sannan zai iya gadar kuma cuta da ake kira genetic ƙwayar cutar gado.
Na'am. Cuta na gado, na'am.
Da uba ya makale a jikinsa, to zai iya bawa matarsa, matarsa za ta iya bawa jariri, a haifi jariri da cuta. Kana magani, kana maganin matarka, kana maganin ƴaƴanka. Wannan ai ba ƙaramin bala'i ba.
Gaskiya ne.
Dan iyaye maza, iyaye mata, Allah ya saka musu da alheri, yanzu sun faɗaka. Da zarar za a yi wa yarinya aure, sai ta ce nemo mata maganin sanyi. To ku maza da ya isa ku kuma ba ku ƙoƙari ku ce mu ma bari mu je mu nemo maganin sanyin ba.
Gaskiya ne.
Ya fi kamata ya ku ƴan uwa samari, in ba haka ba wallahi wannan abin zai kashe muku al'aura, wallahi wannan abin zai mai da ku ba kwa jin sha'awa, wallahi wannan abin zai iya cutar da mutum ya samu kansa a hanyar mafitsararsa. Allah ka kiyaye.
To amin suma amin. Allah shiga fita malam, akwai wata tambaya da shi kuma yake maganan cewa malam, wai me yake kawo dalilin ɗaukewar sha'awa ko ya ko ga ya mace ko ga ɗa namiji? Shi ma wani ƙwayan cutar ne yake shiga?
Eh, wato da yawa muna samun irin wannan kyasa-kyasai na sai ka ga namiji lafiyayye, mace lafiyayye, amma sai a ce wallahi malam ba na samun sha'awa. Shi Laraba sai kira alfaqadi shahawani, rashin sha'awa kai tsaye ɗauke. Su ma batura ta suka yi loss of libido, wato mutum ya yi losing ɗin sha'awa. Wannan abin kai tsaye ƙwaƙwalwa ce.
To fa.
A cikin ƙwaƙwalwa sha'awa take, a cikin ƙwaƙwalwa jin daɗi yake, a cikin ƙwaƙwalwa jin zafi yake, a cikin ƙwaƙwalwa jin sanyi yake. Duk abin da ka sani zai iya bujuro, wato yana cikin ƙwaƙwalwa.
To fa.
A cikin kwakwalwan ne Allah ya ke wani ɗaki da ake kiransa gonad gland.
Na'am.
Wato aljatin tanasuli. A cikinta Allah ya zuba wasu ruwaye guda biyu, gonadotrophic hormone. Sannan ya sanya a wani ruwa shi kuma alhormonal munshid. Wato su waɗannan ruwayen guda biyu su ne waɗanda ake iya samun rashin sakkowarsu daga ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Ko dai majina ta toshe hanyar sakkowarsu.
To.
Ko kuma kitse ya toshe hanyar sakkowarsu. Ko wani tsiro ya toshe hanyar sakkowarsu. Ko kuma gigitar ƙwaƙwalwa ta aiki da ake bawa kwakwalwar da rashin wato nutsuwar zuciya ta hana sakkowar wannan ɗakin, ko kuma shi ruwan, ko kuma shi ɗakin ya samu kumburi a kan kansa.
Subhanallahi.
To duk na iya hana wannan. Me yasa muke ta surutu akan fyaɗe da ake yi wa mata?
Gaskiya ne.
Fyaɗe da kika sani.
Ne.
Wannan fyaɗen idan aka yi wa ya mace, wannan ɗakin kullewa yake yi.
Subhanallahi.
Kulle wannan sinadaran na jin daɗi ba za ta taɓa samun su ba.
Subhanallahi.
Wacce aka yi wa fyaɗe ƙarshe duk ko da aure ta yi, idan ta zo mu'amala da mijinta sai kwakwalwarta ta nuna mata ga fa irin musifan nan da ta faru da ita lokaci kaza.
Ayya.
Sai ɗakin ya ƙara takurewa, don haka za ta dinga shan wahala ne, babu jin daɗi, ba sukuni, babu wani abu. Shi yasa nake so a kaurara akan abin da ya shafi fyaɗe.
Na'am.
Fyaɗe yana tafiyar da jin daɗin aure tsakanin 'ya'ya mata.
Ayya, ayya.
Kuma maza akwai abin da ake kira venereal diseases. Venereal diseases wato ɗayan ƙwayar cutar take kama sexual hormones, ruwan inganta nishaɗi da lafiyar kuzari ga 'ya'ya maza da mata.
To.
Idan aka samu wannan ƙwayar cutar ta shiga cikin ƙwaƙwalwa ta biyo wannan ruwan, to mutum ya tashi daga aiki, babu sukunin jin daɗi na aure a tare da shi. Allah ya kiyaye mu.
Amin summa amin.
Wancan abin da na faɗa dai, istimna'i ga 'ya'ya maza.
Maza.
Wasa da al'amuran nan, wannan fa ya zama mana fa bala'i ɗin al'umma. To shi ma yana rikita system ɗin wannan ɗakin, i zama sha'awar ta ɗauke gaba ɗaya.
Na'am.
Ta da su kansu 'ya'ya matan, ai su ma suna biya wa kansu buƙata da hannunsu.
To fa.
Wannan bala'in biya wa kansu buƙata da hannunsu yana lalata wannan ɗakin. Ai shi istimna'in ba wai 'ya'ya maza ne kaɗai ba. Istimna'in akwai 'ya'ya maza, akwai 'ya'ya mata, dukkaninsu suna yi. Ba yi ne ba sa yi ba. Sannan daga ba idan an zo an yi auren kuma a iya samun illoli na rashin ingancin rayuwa aure.
Na'am, ko kuma rashin haihuwa.
Ko rashin haihuwa. Wannan rashin haihuwa wani abu ne.